Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Farin Ciki Hausa Novel. Idan wannan ne zuwan ke ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yanda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk abin da yake faruwa tsakanin Nasiru da Atina, Aliya tana ji, don haka da sauri ta buɗe ƙofa ta fito ran ta ɓace. Tana kallon Atina kafin ta yi magana. Atina ta riƙe baki da faɗin, "Wai wai wai ƙawata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Gaskiya gold ɗin nan yayi miki kyau sosai. Wannan lace ɗin ya fito da ke, ji nake kamar ki cire ki bani." Tsaki Aliya ta ja cikin takaici da ɓacin rai ta ce, "Atina, bana son wannan wasan banzan da kuke da Nasiru. Gaskiya na so mu gajiya da hakan, bana so, ki daina in dai kina so ka wancan mu yake da ke ya dore." Atina ta ce, "Ke banza, kin fiye kishi wallahi. Ne me zan yi da wannan gajalan mijin naki yana yawo kamar sullan kara?" Aliya ta ce, "I duk da haka dai na faɗa mai ki fita harkarsa." Atina ta taɓa baki tare da faɗin, "Shikenan na bata, yanzu wani shiri kika yi mana? Domin dai kin san shiga gidan ɗan gwamna dole sai mun yi kyakkyawan shiri, ya kamata mu fito daga gidan da arzikin mu." Dariya Aliya ta yi, hannu ta bata suka tafa, ta ce, "Wasa kike yi ƙawata, na shirya tsaf tsaf, duk wasu dabaru na tanade su, zan baje basira ta gurin bikin nan. Wallahi na miki alƙawarin sai na dawo gidan nan da gwalagwale wanda suka fi wannan nauya na." Ihu a ta sa ta runguma Aliya tana faɗin, "Aliya, ke shegiyar ce, shirin ke na da yawa wallahi, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki, ta dalilin ki na zama babbar yarinya. Dubi irin suturar da nake sanyawa a jikina." Aliya ta rataye mayafinta a kafaɗa tana ƙoƙarin kulle ƙofar ɗakin ta da kwaɗo ta ce, "Ai a tana baki fara saka kayan kicire ne ba tukunna dai. Haha, sani ba sata ba ne." Ta karasa maganar suna dariya. Cike da annashuwa suka fita daga gidan, kai tsaye gidan dan gwamna suka nufa inda ake shagalin biki na kecire ne. Dan gwamna shahararren mai kuɗi ne a garin, shine yake aurar da yarsa guda wacce aka kashe kuɗi gurin gudanar da sha'anin biki. Su Aliya suka shirya tsaf ba tare da an gayyace su ba. Za su je domin su yi sana'ar su ta busy. Wani irin ihun daɗi Alhaji Badamasi yake kurma wanda ya sanya ni saurin kasa kunni jikin ƙofar ɗakin da suke ciki, jin irin sambatun surutun da yake yi kamar haka: "Ah Ladi, zaki kashe ni da daɗin ki. Ah Ladi, kin fi zuma zaki da garɗi a gurina. Wayyo Ladi." Hauka ne kawai Alhaji bai yi ba kan Ladi kafin ya samu ya kawo ya sauka daga kanta yana wani irin nishi mai wahala. Ladi ta miƙe zaune idan ta faci faci, ta lalabi rigarta ba tare da tunanin wankan sarki ba, ta zura a barta, kana ta ɗaura ɗan kwalin ta tsafta, shirya, ta kalli Alhaji Badamasi da ke kwance zigirar haihuwar uwarsa ta ce, "Alhaji, zan tafi ba. Na ga kayi kwance kana nishi, kar ka manta sau biyar kai, saboda haka kuɗi na sun tasan mu 30,000." Ta karashe maganar tana kau da kanta domin kar ya kawo warki. Alhaji Badamasi ya yunkura ya tashi zaune yana mata wani kallo cike da sha'awa, ji yake kamar ya kara wani. Ya lashi busasshen leɓensa na ƙasa ya ce, "Ko nawa ne zan biya Ladi, domin yau kin faranta min rai, wallahi na jima ban kwashi romo irin na yau ba." Girgiza jiki Ladi ta yi cikin sigar barikanci ta karkada masa nonuwanta tana wani lamshe ido. Ihu ya kurma kamar wani mahaukaci ya ce, "Ladi, mata duk banza ne idan da ke Ladi diya kankana uwar ruwa hu." Dariya Ladi ta yi ta wuce shi tana murguɗa mazaunai ta rigar shi da ke sakale jikin hanga, ta ɗauko ta cilla masa tana faɗin, "Aya bandalas," in ji ɗuminsu. Alhaji ya zura hannu cikin aljihu ya damƙo kuɗi da bai san adadin su bai mika mata. Da sauri ta wafta daga hannunsa tana shinshina su. Alhaji ya sa dariya yana girgiza kansa tare da faɗin, "Kaga yar malam ta ki halin malam. Lada bakar ashana kunama dafin ki daban yake da sauran ƙwarika." Wata irin tafiya take yi har ta bar ɗakin. Alhaji Badamasi kamar soko ya zama gurin kallon ta, sai da ya tabbatar ta fita sannan ya sauke wata wawar ajiyar zuciya, ya miƙe ya faɗa toilet domin tsaftace jikinsa. Mai mai kayan mata ce tsakiyar wasu hamshakan mata waɗanda suka amsa sunansu mata masu aji, masu ji da izza da giyar kuɗi, suna sanye da wani uban silas mai mugun tsada, sun ɗora gwagwar a kansu da alama asho bane, domin dai duk rabin matan da ke gurin irin shigar shi a jikinsu. Gwal ko kamar yayi magana a gurin na wannan yana wana na wannan. Mairo ta baje hajar ta kan wani katon buhu, sai bayani take masu kamar haka: "Kin ga Hajiya Aziza, kika gwada amfani da wannan maganin, wallahi zaki bani labari. Gidan daɗi sa mai gida ya karya gado kenan. In ka ji wani baban zaba, wannan maganin da gindin ayu da maniyinsa ake haɗawa. Idan zaki kwana kina saduwa da Alhaji ba za ki ji kin koshi ba.
Domin daɗi aiko jin abin da Mairo take faɗa ya sa matan da ke gurin rufuwa a kanta suna tambayar ta kuɗin maganin za su siya. A take ta ce kowanne kwali guda 10,000 ne kacal, babu yawa babu neman ragi. Suka dinga a zage zub ɗin jaka suna fito da kuɗi, wanda ya daidai da shigowar su Aliya gidan kai tsaye inda suka ga dandazon mata suka nufa. A take Allah ya ba sa'a suka fara sana'ar tasu ta bisi. Da sauri Hajiya Aziza ta zuge jakarta ta zaro kuɗi yar dubu dubu guda 10. Jakar ta ijiye kusa da ita ba tare da ta zuge zub ɗin ba. Da sauri ta miƙa wa mai kayan mata kuɗin tare da kuɗin mai tun da na ji kina kuɗa maganin nan, na san zai yi kyau. Idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, zan yi mai kyauta ta musamman. Hajiya Jidda da ke duba kayan matan ta sanya dariya tana faɗin, ƙawata, daɗi na da ke akwai son harka, ba kya sanya in dai akan wannan al'amarin ne. Dariya matan da ke gurin suka sa suna tafa ba, ita kuwa mai jikinta har bari yake yi ta ga kuɗi. Aliya da Atini suka fita daga cikin tarin matan da suka yi rumfa kan Mairo, kai tsaye hanyar fita suka nufa. Aliya ta riƙe jakar da ke rataye a kafadarta da ta hannunta ta saki mayafi a kai. Cikin sauri suka fice daga gidan. Hajara tun da baban Sayyid ya yi mata mungun duka da wayar rediyo bata dawo hayyacinta ba, sai da su Sayyid din suka dawo daga makarantar ne suka ganta kwance cikin rana ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta. Sayyid da yake ya fara wayo take gane abin da ya faru, domin dai duk ga shatin wayar rediyo nan a wuyan Hajaran da hannunta. Cikin damuwa ya ce, "Umma, babanmu ne ya doke ki ko?" Girgiza kanta ta yi tana ƙoƙarin ɓoye masa, ta ce, "A'a, ba shi ba ne Sayyid, bani da lafiya shi yasa." Yaron da yake mai wayo ne sai ya ce, "A'a Umma, na gane, ai kin ga shatin duka a wuyanki," ya faɗa yana ɗora hannunsa a wuyanta. Hannun yaron ta riƙe ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shahida sai ta fara matsa fuska tana taya mahaifiyarta da kuka. Yarinyar san bata da cikakkiyar lafiya, tana da sikila, shi yasa uwar take lallaba ta. Rungume ta tayi a jikinta tana rarrashin ta. Yarinyar ta shafo hawayen fuskar ta tace, "Umma, ki daina kuka, kin ji?" Hajara ta goge hawayenta cikin sigar wayo da janye hankali ta ce, "Na daina Shahida, ke ma ki daina kuka, kin ji ko?" Ta ce, "Umma, zan daina in kika daina." Murmushi ta yi ta ce, "Na daina Shahida." Sai ya tsin ta kalla tana mai sassauta fuskar ta ce, "Ka je ka cire uniform din naka, ka je gidan Anta Amarya, ɗazu ta aiko ka zo, wai zaka ɗebo mata ruwa." Sai da ya shige ɗakin sa da sauri Shahida ta ce, "Umma, yunwa nake ji." Hajara gaban ta ya faɗa jin abin da yarinyar take faɗa. Yau duk dabarunta sun kare, babu abinci ko ƙayar zarra a cikin gidan. Yanzu kafin ya fita ya bata 500, amma tana kallon ta kafin ya fita ta ga ya tsuguna ya ɗauki abarsa ya fice. Ta san duk dan ya tsuguna mata yayi mata haka. Sai ya fito daga ɗakin, daga shi sai wata ƙaramar riga ta gwanjo da wando irin na gwanjo, shi ma saboda tsabar wahala gwiwarsa duk ta fashe, kayan duk sun kore. Cike da tausayin yaron ya ce, "Ka je ka yi sauri ka dawo, abin da ta baka sai ka zo ka siyo mana gobarar Buhari na samu na tsince ta." Kaga Shahida har ta fara kukan yunwa. Wata shinkafa ce gobarar Buhari irin sharar kamfanin nan. Da sauri yaron ya fita yana faɗin, "Insha Allah Umma, yanzu zan gama mata in zo in siyo." Kai, sai na ci kutumar ubanka, kai ka tsaya ko in fulle maka wuya. Maganar da nake jiwa kenan cikin kangon da ke jikin makarantar Malam Dauda, kangon da ya zama matattarar da almajirai kuma mallakin Malam Dauda ne kangon. Sautin kukan ƙaramin yaro na je yana kuka yana faɗin, "Kai haƙuri, wallahi abin da kake min da zafi." Nishi na sama sama na ƙara jin muryar ɗazu tana furta a sarke inda yake faɗin, "Kai, idan baka daina min kukan ba, Allah wallahi zan karya maka kafafu. Ka tsaya, idan ka saba wata rana ba za ka ji zafi ba." Nishi nake ji yayin da kukan yaron ya ƙara tsananta. Ina tunanin leƙawa ciki kawai na ga yaron ya fito a guje. Ina gyara wandonsa da sauri na matsa gefe guda, gabana na faɗuwa. Ban gama dawowa daidai ba na hango garjejin saurayi ya fito daga wurin yana tafiya yana ɗaura tuzugen wandonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Majalisar sa Awwalu Bahu mai kanti shine za mu ce shugaban wannan majalisa, tunda shine ya aje masa abin zama. Musbahu ba shi da sana'a sai sayar da kayan provision da shi yake riƙe da iyalinsa. Musbahu mungun munafiki ne, duk wani munafurci na unguwar idan kana neman sa ka zo wurinsa zai faɗa maka komai. Majalisar Musbahu ta yi suna a unguwar. Duk wanda ka gani a gurin to tabbata ba shi da sana'a ne yasa yake zuwa gurin ya rage zafi. Ko Awwalu ma yana cikin masu zuwa majalisar, domin duk ranar da bai zo ba ma majalisar ba ta tafiya daidai. Kullum suna cikin kallon matan mutane cikin zindan da ya fice suke shiga da fitar kowa a idonsu. Duk wanda ya canza mota ko babur zaka ji suna zagin sa, amma kuma a gaban idonsa sannan ga fadanci kenan da daga hannu gami da faɗin, "A sauka lafiya Alhaji," ko kuma "Alhaji, za a fita, to Allah ya kawo kasuwa mai albarka." Yana ba da baya sai su fara zagin sa. Awwalu mungun ɗan rigima ne.
Da cin bashi, duk inda ya ga bashi sai ya ci. Gurin aikin su guri kaɗan ne ba abin shi bashi. Duka duka albashinsa 15,000 ne, amma kafin zuwan kuɗin ya ci bashin kusan na 20,000. Har banki sai da ya je ya karɓi bashin 50,000, ana zara cikin albashinsa. Kuma kar ku ce wani abun kirki yake da kuɗin, kawai yana zuwa ne ya yi birni da su, ya ɗinka kaya sabbi, ya siyi huluna da takalma, ya ɗinka ɗaukar wanka, kullum da sabon kaya yake fita. Awal saboda tsabar birni bai yarda ya fesa ƙaramin turare ba sai mai tsada. Mutum ne shi ɗan kwalliya da son nuna burgewa. Duk ya sakar wa Amina wahalhalun gida na yau da gobe. Da yake mai zafin nema ce, idan ta nemi kuɗin sai ta ci ta ciyar da yaran ta biyu. Awwalu ko a jikinsa, shi ƙoƙari ma yake karɓi nata saboda rashin imani. Ranar da yi wa wata bazawarar sa alƙawarin zai siya mata wayar 30,000, to an yi albashi duk ya biya bashi da kuɗin. Shine fa ta buɗe masa wuta da zagi, har tana cewa shi lusari ne mara tunani, tunda har ya zo ya iya yi mata ƙarya, saboda haka babu ita babu shi. Shine fa hankalin sai tashi, ya zo ya fasa asusun Amina da take adashi na mutane, ya kwashi 27,000 ya je siya bazawarar shi tafkekiyar wayar Infinix. Yanzu ma yana zaune cikin abokansa sai zagin ta yake, faɗin shegiya matsiyaciya wacce ba a cin kuɗinta a zauna lafiya. Na san yanzu tana can tana jira na na dawo. Amina an yi masifaffiya wallahi. Ya ƙarashe maganar cikin damuwa. Iliya ya sa yariya yana faɗin, shegiya Zuwaira, ita kuma ta karɓa waya ta yi laƙur da ita. Kai Zuwaira kafarar mace ce, ha ha ha. Ya ƙarasa maganar yana sakin mahaukaciyar dariya. Awwal ya shafa sumar kansa yana lumshe idanuwansa, tuno halin da ya gama shiga a ɗazu da ya je zance gidansu Zuwaira. Sosai ta sakar masa jikinta, shi kuma ya dinga wasa da sassan jikinta. Inda ya fi ɗaukar hankalinsa a jikin Zuwaira shine ƙirjinta. Mace ce mai wadataccen nonuwa manya-manya, gasa a tsaye kyam kamar bata shayar ba. Yaranta uku, amma saboda tsabar yadda take kula da su ba su zube ba. Awwalu yana da bala'in son mace mai nono, sai dai matarsa Amina ta kasance ba ta da su, don tunda ta yi haihuwar fari suka zube. Sai da Musubahu mai kanti ya rufe kantinsa sannan Awwalu ya kamo hanyar gida. Gabansa sai faɗuwa yake, ya san Amina na nan tana jiran sa. Bacci ko yau sai dai ya gani ana yi ba, ya san ba za a bar shi yayi ba. Shigowar motar Alhaji Badamasi gidan tasa, Ashinta ta miƙe da sauri ta je ta ɗaga labulen wundan tana leƙen can, ta hango shi yana gyara fakin, ya fito da ƙaramar jaka a hannunsa. Komawa ta yi ta zauna da sauri, ta saɓula rigar jikinta ta sauka ƙasa ta zauna, daga ita sai bireziya. Nonuwan da sai sheki suke sun wani kumburo da su. Alhaji Badamasi ya yi sallama ya shigo, idanuwansa suka yi masa tozali da Ashanti wacce ta miƙe kan doguwar kujera tana baccin ƙarya. Take da jijiyarsa ta harba, a kwana ya kanta ya manta da matsayin Ashanti a gurin matarsa. Sun kuyawa ya kanta daidai ƙirjinta, ya ɗora fuskar ta kan nonon nata yana sakin nishi. Baki sa ya cafki guda ɗaya yana tsotsa. Ashanti ta gantsare tana jin wani irin daɗi. Wuyansa ta riko tana lumshe ido. Alhaji Badamasi ya jefar da jakar da ke hannunsa ya kwanta kan Ashanti cikin fitar hayyaci, ya fara wasa da ita yana sakin nishi. Muryar Lubas ka je tana faɗin, "Baby na, ki maza ki shirya, yanzu muka yi waya da shi yana kan hanya." Da sauri ya tashi daga kanta yana gyara hular shi da ta kusa cirewa daga kansa. Babbar rigarsa ya gyara, ya kalli Ashanti da jan ido ya ce, "Za mu haɗu a guest house ɗina ko?" Ashanti ta yi wani fari da ido tare da faɗin, "Karka damu honey, zan zo." Wucewa ya jin muryar Luba tana faɗin, "Bari in zo in sallame ki." Karo suka buga da shi, da sauri ta rungume shi tana sumbatar fuskarsa. Amina na kwance a tsakiyar falo ta ji alamun shigowar Awwalu cikin gidan. Bude idon ta sai a hankali tana kallonsa. Ina san da zai shiga ɗaki. Hope ta yi ta miƙe, daga ita sai wata ƙaramar riga irin ta baccin nan, duk nonuwan da sun kwanta sun bi cikinta. Ta yi kansa cikin masifa da bala'i ta ce, "Auta, shigewa za ka yi ko? To na ganka, tun ɗazu nake zaman jiran shigowarka. Ka san baka isa ka yi bacci a gidan nan ba ba tare da ka bani kuɗin mutane ba." Cikin tsigala da rashin kunya take maganar. Awwal ya ce, "Ai kya bare mu shiga ɗaki tukunna. Haba Amina, matar arziki na, ki haƙuri ki bani abinci na ci, ni yau ma soyayya nake so mu yi da ke." Cikin sigar lallashi yake magana. Amina ta buga cinya cikin masifa ta ce, "Wallahi baka isa ba, ni babu wata soyayya, kai ne ka santa, kuɗi kawai na sani ni Awwalu." Awwalu ya murmushi yana kallon jikinta, tsaki ya ja cikin zuciyarsa ganin yadda nonuwan ta suka wani kwanta sun wani shafe babu kyawun gani. Hannu ya kai taba guda ɗaya, Amina ta zabura da ƙarfi ta buge hannunsa tana cin tsaki. Awwalu ya ce, "Ki bari mu mori wannan daren Amina, ba na son masifa, ni ke kaɗai nake muradi yanzu." Amina ta yi jikinta ya soma sanyi da kalaman Awwalu, don ba sosai yake mata irinsa ba, sai yana neman wani abu a gurinta. Amma wannan karan ta ci alwashin ba zai samu abin da yake so ba. Ƙofar ɗakin ta tare tana hararsa ta ce, "Dube ka dan Allah, wallahi Awwal ka ji kunya a rayuwarka, kuma zalunta ta da kake yi ban yafe ba." Cike yi da ita Ta faɗi ƙasa. Da sauri ta miƙe ta yi kansa tana ƙoƙarin kama shi da kokawa. Awwal ya riƙe hannunta ta yana murɗewa, ya lura rarrashin da yake mata bai samu guri ba. Murɗa hannunta yake cike da mugunta, ita kuma tana kuka tana zagin sa game da yi masa mungun fata. Shi kuma bai fasa cin zalunta ba har sai da ya ga ta daina magana, sannan yake sake ta ta faɗi a gurin. Kuka take yi sosai wanda ya tashi yaranta daga bacci suka shigo cikin ɗakin. Lokacin Awwalu ya fito ya shiga ban ɗaki. Babbar yarinyar ta zo ta zauna kusa da ita tana kuka. Ƙaramin yaron kuma dama nono yake sha, sai ya rarrafo ya zo yana ɗaga rigar ta wai zai sha nono. Wani irin hauri ta kai masa tana zagin sa, yaron ya kwallara kara ya gefen ƙofa. Awwalu ya shigo ɗakin ran saba sai ɗauki yaron yana rarrashin sa. Yaron ya ƙi yin shiru, nono kawai yake so. Zuwa ya ɗora mata shi a jikinta ya ce, "Muguwar mata, kai wannan yaron me yayi miki? Ki bashi abincin sa ya sha." A hasala ta ce, "Idan kai ne kake ciyar da ni har nake samun ruwan nonon da zan bashi, sai ka sa ni dole in bashi ya sha. Wallahi Awwal sai na rama dukan da kai mu." Murmushi yayi ya kalli yarsa da ke kuka ce, "Fatima, duba rumfa inda take ijiye masa fidarsa, idan da raguwar koko ki ɗauka ki bashi." Fatima ta fita minti 2 sai ga ta ta dawo da fita a hannunta. Allah ya sa da kwai ragowar koko a ciki. Awwal ya zauna gefen gado yana ba wa yaron. Amina miƙewa ta yi ta fita da sauri, bokiti ta ciko da ruwa ta shigo ɗakin da shi. Awwalu da kansa yake sunkuya, kawai sai ya ji saukar ruwa a jikinsa, ga lokacin na sanyi. Tsigar jikinsa ta miƙe, sanyi ya ratsa jikinsa, duk ya jike jigab. Hakanan yaron da ke hannunsa ya jike, sai callar kuka yake. Ita kuma Amina na tsare ta riƙe kugu da bokita a hannunta, sai numfarfashi take yi. Awwalu ya aje da kan gadon da ya jike jigab da ruwa, cikin takaici da ɓacin rai ya ce, "Amina, wannan abin da kika yi shine daidai?" Shiru ta yi tana girgiza jiki cikin jin mazaiba ta ce, "Ki duba ki gani, kin jika mana gurin kwanciya, kin jika yaro ƙarami da bai san abin da yake faruwa ba, yanzu ina yake so mu kwanta?" Kai Awwala, dakata, ta katse shi cikin masifa ta ci gaba da cewa, "Awu, kai kana tunanin za ka kwanta ka yi bacci ne a cikin gidan nan? To bari ka ji, kamar yadda na ce ba za ka yi bacci ba, wallahi ba za ka yi ba, sai ka bani 27,000 na mutane sannan zan saurara maka." Awwal ya ga rainin hankalin na Amina yana so yayi yawa. Zuciyarsa ta ce da shi, "Wai me kake jira da ita ne?" Miƙewa ya jikinsa na girma ya kanta da gudu ta yi nufin fita, ya ta haɗo kafar ta fada a gurin, take ya hau dukanta ta ko'ina. Tsangayar Malam Dauda, kamar ko da yaushe ma haka ta fito cikin shiri, tana sanye da doguwar riga yar Saudiya. Rigar tana da botura daga gabanta, duk abu da suke kana kallon ƙananan kayan da suke jikinta, wando jeans da ƙaramar riga da ta fito mata da ainihin surarta. Yatsun kafar ta guda ɗaya biyu wasu siraran zobuna ne sai kyalle suke. Haka nan kuma daidai sharabarta na kafa ɗaya wata siririyar sarƙa ce a ɗaure a gurin, sai kyalle take, kana gani zaka fahimci tagwal ce. Hannunta da ya sha bakin lalle yana riƙe da tafkekiyar wayar ta ƙirar iPhone. Cingom ne a bakinta tana kaskas da shi. Ladi manyan mata kenan. Tsaye ta yi kerere kan mahaifiyarta ta ce, "Ni zan fita." Ɗago kanta ta yi ta kalle ta tun daga sama har kasanta. Yarinyar ta duk ta sauya halittar ta, fuskar ta ta yi wani kau kamar ɗanyen nama, hancin ta makale da wata 'yar sarƙa, leɓen ta jan baki ne raɗau da shi. Ta ce, "Kullum dai ba zan gaji da faɗin miki cewar ki bi duniya a sannu ba, a hankali, domin ita duniya yanzu kika ɗauke ta haka za ta ɗauke ki. Ladi, don Allah ki yi hankali ki gane cewa abin da kike yi ba mai kyau ba ne." Ladi ta yamutsa fuskar ta tana taunar cingam ta ce, "Har kullum kina damuna da waɗannan zantukan naki da ba su da tushe. Yo dama waye ya ce duniya matabbata ce? Na san lokaci na na wucewa ba zai dawo ba, saboda haka idan zaki daina damun kanki ki daina a kaina kawai." Kallo ta bita da shi har ta fita daga ɗakin, ta girgiza kanta har da share hawaye na bakin ciki da takaici ta ce, "Allah ka dube ni da idanun rahama ka shirya min wannan yarinya." Alhaji Badamasi tare da Ashanta a guest house. Ashanta na saman ruwan cikin sa zigidar, shi ma haka, babu kunya babu tsoron Allah suke mu'amala irin ta aure da juna. Alhaji Badamasi sai ihu yake kurma yana jin daɗin yadda Ashanta take masa wasa sosai. Ashanti wasa kawai take masa, tsoho sa'an ubanta, wannan duk bai dame ta ba tunda ta san za ta samu kuɗi. Ganin yana ƙoƙarin ya zauce ne yasa ta gyara sosai, ta kama jijiyarsa ta danna ta a cikin ta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Alhaji Badamasi ya fara zubuwa kamar gasken minti 3 har an yi an gama, jijiyar ta kwanta laƙon kamar ta ƙaramin yaro. Lokacin ne kuma Ashanti take jin tsananin sha'awar sex ɗin kawai take buƙata. Ta kama abar tana wasa da ita, ko alamar za ta miƙe bata yi ba. Tsaki ta buga ta duro daga kan gadon ban ɗaki ta wuce, tana jin yadda gabanta yake mata motsi. Dole ne ta je ta biya buƙatar ta, ta san babu wanda zai iya gamsar da ita a halin yanzu sai Liba. Dole can za ta nufa. Wanka ta yi ta fito ta mai da kayanta, ta kalle shi yana kwance shami shami. Ta ce, "Alhaji, ba ni kuɗi na in tafi." Miƙe waye da rantsatsun idanuwan sai ce, "Ashanti babe, Ban gaji ba ni kam, ki zo ki ci gaba da wasa, zan ninka miki kuɗin ki. Taɓa baki ta yi ta ce, Alhaji kenan, ni kam ka bani kuɗin in tafi tun da kai ka gamsu, ni ba zan iya da kayan takaici ba. Cikin jin haushe ce, ƙarya yake yi, ce ni sahura mun namiji ne, ki je ki tambayi Ladi Bariki za ta faɗa miki wane ne ni, ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Ashanti ta ce, wannan da kake maganar ta fi na shedanci, domin duk lalacewar namiji matuƙar shiga ramin da sai yayi lafiya, idan bai wasa ba ma sai yayi wa kansa ruwan zafi. Ladi Bariki ƙwaruwa ce a harkar, ka daina haɗa da ita. Alhaji Badamasi ya shafi jijiyarsa, a take ji yana sha'awar Ladi Bariki. Ashanti ya kalla ce, ɗauko min riga ta in sallame ki. Rigarsa ta ɗauko masa, ya zaro kuɗi kusan 30,000 ya bata, karɓa ta yi ta cusa cikin jaka ta fice daga ɗakin. Shi kuma wayar sai ya ɗauka ya fara neman wayar Ladi. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.